إلا هو الرحمن الرحيم.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masoya sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, maza da mata da suke kallo da sauraren wannan shiri namu na karatun Sharhu Sunna na Al'imam Buhari, muna sake farin cikin haɗuwa da ku a wannan karo. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya saka mu a cikin mabiya sunnan manzon Allah kuma ya kashe mu a cikinta. Muna cikin wani littafi mai suna Sharhu Sunna, wanda yan uwa idan ba su manta ba, ainihin muna cikin bayani akan wasu baragurbi da ainihin suka ƙoƙarin hana a mata da zancen maganar aƙida ko a ta da zancen maganar wato tauhidi. Suke cewa istilahi na tauhidi ko aƙida abu ne wanda baya da asali a cikin ƙur'ani ko sunna, wanda wannan ko shakka babu bai da kyau, kuskure ne wannan maganar, kuma ba wanda zai yi ta sai wanda yake ganin wato idan ya bi sunna, wato ainihin wani abu nashi da yake samu a rayuwar ta duniya zai ragu. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya shirye da su. Kuma mun ji a karatun baya, a malam zai ci gaba da tattauna akan hatta harkokin fiƙihu da suke da alaƙa da tauhidi, kamar irin su shafa akan huffi ga wanda zai yi alwala, da kuma abin da ya shahi wato auren mutu'a, wanda auren mutu'a ɗin nan haramun ne a musulunci. An halatta su a farkon musulunci, daga baya aka haramta, sa'an nan aka sake halatta, daga nan aka haramta ila yawmil qiyamati. Kuma dukkanin ahlus sunna, dukkanin al'ummar musulmi gaba ɗaya na duniya sun yadda kuma sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam biyayya akan yarda da cewa auren mutu'a haramu ne kuma ya haramta, yan banda yan Shi'a ar-Rafida al-Ithna Ashariya al-Imamiyya al-Ja'fariyya, su kaɗai ne suka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tawaye akan sha'anin abin da ya shahi auren mutu'a. Su ka har yanzu suna nan suna yi. Roƙonmu shine Allah ya shirya da su idan masu rabon shirya ne, waɗanda kuma masu rabon shirya Allah ya kare al'ummar musulmi daga sharrinsu. To yan uwa, za mu ci gaba da inda muka tsaya a karatun baya. Za mu ɗan sake kuma gaba baya kaɗan mu ce, amma man yunkiru hadha wa yaqulu, amma wanda yake inkarin wannan magana, wa yaqulu, ya ce al-aqidatu wat tauhidu, aqida da tauhidi, istilahun Wani istilahi ne laisa alaihi dalilun, baya da wani dalili gaba ɗaya. Walaysa huwa mawjudan fil qur'ani. Wai wannan istilahin gaba ɗaya baya cikin alqur'ani. Wala fi sunnati, baya a cikin sunna. To mala ya ce fa hadha tashkikun, wannan sanya shakka ce a cikin zukatan al'umma. Yuriduna bihi an yajtathu hadhihi al-aqida, suna so su yi amfani da wannan magana su tumɓuke wannan aƙida ta sunna. Faja'u bi hadha kalami, sai suka zo da wannan zancen, min ajali Allah yumayyaza bainal firqi dala, dan ɗai kada a bambance tsakanin ƙungiyoyi ɓatattu, wal firqatil mustaqima, da ainihin kuma ƙungiya tsayayya. Ma'ana firƙa shine aƙida, domin da yawa za ka ga cewa a Najeriya akwai ƙungiyoyi, akwai kwamitayya a Nijar, a Ghana da sauran wurare na duniya. Ƙungiyoyi suna karɓa sunaye iri-iri, amma idan ka tattara su gaba ɗaya sai ka ga cewa dukkansu ahalus sunna ne, kuma dukkan suna kira akan sunna. To duk wata ƙungiya da take kiran kanta da wani suna don ta yi da'awa akan sunna, to wannan ƙungiya ɗaya ce, aƙida ɗaya ce, don haka ba bambanci tsakaninsu. Amma idan an ce aƙida, to aƙida daban, ƙungiya daban. Aƙida ita ce naɗe wani abu a cikin zuciya a yarda da shi saɓanin na sunna ko kuma na sunna. To su suna son su tumɓuke aƙida ta sunna wadda annabi ya rayu a kanta. Faja'u bi hadhal kalami, sai suka zo da ainihin wannan zancen, shine aka ce min ajli Allah yumayyaza bainal firqi dhalati wal firqi mustaqima, dan dai abu ya rikice mutane a rasa gane bambancin ahalu sunnar dan bid'a. Hadha huwa alladhi ghazahum, wannan shine abun da ya bakanta masu rai, ya sanya masu bakin ciki akan cewa wace hanya ya kamata a bi a ainihin dambalar da mutane na su rasa gane bambancewa tsakanin giwa da kaza, su iya rasa bambancewa tsakanin fari da baki, su iya rasa bambancewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Su haka suke son abu kowa. To kuma wato ta Allah ba tasu ba, an riga an bambance tsakanin gaskiya da ƙarya. Ba yanda za a yi wani kuma ya zo ya ce zai kawo ta dubara da za ta ainihin sake dagula wannan ƙarya da gaskiya a rasa bambance su, ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah ka sanya mu cikin masu riƙo da gaskiya da kuma gane ta ko da yaushe. Mallam ya ce wa min ajali Allah yuradda ala ahli batili, kuma suna wannan magana cewa istilahin aqida da at-tauhid ana yin sa ne dan kada a yi raddi. An gane? Suka ce ana yin su ne wai bai da asali, amma suna wannan magana cewa a daina magana taso da magana batun aƙida ko tauhidi dan ɗai manufarsu kada a yi raddi akan ma'abuta barna. Idan wani can yana fama da ainihin bid'a sa, to ya ta cin karensa ba babbaka, ba wanda ya sai ce mashi ƙala. Hadha qaslul muta'allimin minhum, wa'annan shine manuhar wasu daga cikin ɗaliban ilimi a cikinsu, ko kuma a ce muta'allimi na masu neman ilimi, amma ilimin bai ta kara ya karya ba. Ka dai ka cewa muta'alimina, yan rajin ilimi. Ammal mahaju, amma jahilai, warra'a'u, da wawayen mutane, allazina ya'khudhuna min mazabilil afkari, Wa'in suke ɗauko aƙidarsu daga bola bololi na tunani. Fahim yuraddiduna hadhihi al-aqwala, suna dinga nanata wa'annan zantuttuka, kama fi ba'd suhufi, kamar yadda abin yake cikin wasu daga cikin jaridodi da majallu da ƙananan littattafai, wa ba'd ma yusammunaha mu'allafat, da wasu abubuwan rubutu suke sanya wa suna wai mu'allafat, abubuwan rubuta. To suna ta ci gaba, suna ainihin duguta wannan magana cewa a daina batun tauhidi, a daina magana aƙida. Mallam ya ce to fala ya juzul iltifatu ila hadhihi tashkikat. To bai kamata ma a waiwayi ko a saurari wa'innan shakkoki da suke sawa ba. Wa hadhihi umur, bai kamata ma a waiwayi wa'innan al'amurra ba gaba ɗaya, mu yi watsi da su mu ahlus sunna. Ya ku ahlus sunna maza da mata, masoya Allah da mazan Allah, masoya alkur'ani da sunnarsa, masoya tauhidi, maƙiyan shirka, maƙiyan bid'a. Mala yana cewa wa hadha shay'un darajat alaihi al-ummatu. To wannan maganar aƙida al'amari ne wanda al'umma suka tsaya a kansa kuma suka tafi a kai, wata mubi suka mai da hankali a kansa, tamyizan bain al-haqqi wal batil, dan bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya, wa bain al-huda wa dalal, da kuma bambancewa tsakanin shiriya da bata. Walakin na ula'ika lahum qasdun, sai dai wa'yancan mutane suna da manufa ne fi haza, a cikin wannan zance nasu na cewa a daina ɗauko mutum aƙida. Ko wa'azi za ka yi a masallaci, kada ka kama wata aƙida. Abin suke faɗa kenan. Hum yuriduna an yadami junnasa, su suna son su cakuɗe mutane gaba ɗaya. Wala yakuna hunaka fariqun, ya kasance babu wani abu wanda yake bambancewa baina mulhidin wa zindiqin, ya zan ba abin zai iya bambance tsakanin mulhidi, karkataccen mutum, wa zindiqin, wanda yake zindiki ne, wa mustaqimin wa mubtadi'in. Ya zan ba za a taɓa bambancewa tsakanin zindiki, karkataccen mutum ɗan biɗa, a kasa bambance shi da wanda yake mustaqimi, mutum wanda yake tsaye akan sunna, mutum wanda yake tsaye akan Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa inna ma yabqauna tahta mazallati ismil islami, wai abin suke so kawai a basu su shiga ƙarƙashin lema ta sunan musulunci, li ajali tawahhudil muslimina, wai dan girman kaɗaita al'ummar musulmi da haɗin kai, bi za'amihim, ta hanyar riya wasu. A daina magana aƙida, kada a ce ɗan bid'a wanda yake ainihin shirka a wajen bid'a sa'ar ne, kada a ce, kada a faɗi haka, a yi shiru. To wannan ba ƙaramin matsala ba ce. Kuma ko shakka babu, annabawa da shugabansu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai ɗauki irin wannan ra'ayin ba. Fasda bima tu'maru wa a'rid anil mushrikin wa a'rid anil jahilin. Ya kai dan uwa, duk inda kake ka tsage gaskiya, ka bayyana da aƙida ta ƙwarai, ka kau da kai ga mushrikai jahilai. Fa naqulu lahum, sai mu ce masu, in ji babban malaminmu wato Salih ibn Fauzan ibn Abdullahi al-Fauzan, yace al-muslimuna la yatawahhaduna, su dai musulmai ba sa zama abu ɗaya illa ala aqidatin sahihatin, Sai dai akan aƙida ingantatta. Al'aqidati allati jama'ati sahabata, aƙidar da ta tara sahabbai, ta haɗa sahabbai. Wa kanu mutafarriqina, wanda da sahabbai ɗin nan suna rarrabe tsakanin Ausu da Khazraju, Larabawa 'yan asalin Madina, faɗa ke tsakaninsu, alhali 'yan asali guda ne, 'yan gida guda ne, amma faɗa ke tsakaninsu da kashe-kashe. Idan da za a karanta tarihul adabil arabi, tarihin Larabawa, adab ɗinsu, akwai Larabawan da gaba ɗaya sun ƙare, an kashe su, an kashe su ƙare ƙaƙaf, an masu banda hure banda kunne, an masu kashin kiyashi, an masu kashin ƙare dangi. Idan ka tambaya ka ce wa ya kashe su, Larabawa yan uwansu suka kashe su, kuma suna ma da zumunta a tsakaninsu. Ashe kenan kahin manzon Allah ya zo da wannan aƙida, to Laraba mafaɗata ne, masu gaba da juna ne. To me ya haɗa kansu? Me ya haɗa kansu? Abin da ya haɗa kansu shine aƙida ingantatta. Suka zama abu ɗaya, suka zama tsintsiya maɗaurinki guda. Allahu akbar. Kama ƙala ta'ala, kamar da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa: wazkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ikhwana. Allah tabaraka ta'ala ce: wazkuru, kutuna, ni'matallahi alaikum, ni'imar Allah ta daggare ku wadda Allah ya maku, iz kuntum a'da'an, a lokacin da kuka kasance maƙiyan juna, fa'allafa baina qulubikum, Allah subhanahu wata'ala ya tattaro ya haɗa tsakanin zukatanku. Mallazi jama'a baina sahabati, menene ya haɗa tsakanin sahabbai? Mitin aka kira, kuɗi aka bayar, layazin aka yi, majin aka yi, me aka yi? Ta ya aka yi zukatan sahabbai suka haɗu? Masu gaba da junansu, masu ƙiyar da junansu, masu kashe junansu, ta ya an kai suka haɗu? Minal furqati, daga rabuwarsu, ta ya an kai kansu ya dawo abu ɗaya? Wata nahuri, da ainihin nisanta juna da korar juna. Ba abin da ya ɗansu illa hadhihi al-aqidatu, sai face wannan aqida kadai ita ce kawai ta haɗa su. Allati hiya ma'ana la ilaha illallah, aqidar da ma'anarta shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wannan aqida ita ce sinadarin haɗin kai jama'a masoya sunan mazan Allah, maza da mata. Sinadarin haɗin kai, sirrin haɗin kai, laƙanin haɗin kai shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, da ma'anoninta da sharuɗanta. Fala ya jama'un nasa, ya ku ahalus sunna, maza da mata, yara da manya, da sarakuna da dogarai, da 'yan siyasa da mabiyan siyasa, da mallamai da limamai da sauran dukkan al'umma masoya Allah da mazan Allah, babu abin da zai haɗa kan al'umma sai aƙida ingantatta. Muna da kyakkyawan misali gashi nan a cikin Alƙur'ani. Babu inda ake da mummunan ɓaraka irin tsakanin Balarabe da Balarabe, amma Allah tabaraka ta'ala ya zo haɗa kan su koma abu ɗaya. Don haka la ya jama'un nasa illa al-aqidatu sahihatu.
Jama'a, ba abin da zai haɗa kan al'umma sai aƙida sahiha, sahiha, inganta aƙida, ba gurɓatattiyar aƙida ba. Don haka babban malaminmu, Allah ya gafarta mashi, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa kurakurensa, Allah ya karɓi kyakkyawan ayyukansa, Allah ya albarkaci zuri'arsa da tamu. Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi ya tsaya ya rubuta wani littafi ya sa mai suna Al'aqidatu Sahihatu. Ka je ka neme shi, ya zama yana cikin littafin da za ka sawa a cikin labirari ɗinka, ka zama bincike a cikinsa. Al'aqidatu Sahihatu, ingantacciyar aƙida, aƙida da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake kai, aƙidar sahabbai, aƙidar tabi'ai, aƙidar su al'imam Malik, aƙidar su Shehu Usman bin Fode, aƙida kyakkyawa ta cewa ba abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, aƙidar cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne ko bawan Allah ne, aƙidar cewa Allah yana sama akan al'arshinsa, ya daidaito akan al'arshinsa, daidaito ta dace da shi, aƙidar Allah yana da hannu, yana da ƙafa, yana dariya, yana fushi, aƙidar da Allah na magana, yana da irada, yana ji, yana gani, aƙidar Allah yana saukowa daga al'arshi zuwa saman duniya, aƙidar za mu ga Allah da idanunmu na bisa kanmu ƙuru-ƙuru na tashi alƙiyama, aƙidar bin Allah da annabi. Wannan aƙida tana nan, malam ya rubuta cikin littafinsa. Wa amma an yakunu mukhtalifina fi i'tiqadatihim, amma su kasance suna da saɓani a cikin aƙidunsu, falan yajtami'u abada, ba za su taɓa haɗuwa ba har abada. Da za a kira mitin na ƙasa ko mitin na jiha ko mitin na local government, tsohonnin shugabanni, tsofaffin 'yan boko, tsofaffin gwamnoni, tsofaffin ministoci da sabbin da ake da su, 'yan siyasa da limamai, kai taron ƙasa, kiristoci da maguza masu bautar wani Allah, a zo a zube milamilan kuɗi, a aje tiriliyon na buhuwan kuɗi, a ce kowa zo ya ebi abin da yake so, amma ba a son a samu tashin hankali, ba a son a samu rabuwa. To duk wa'innan abubuwan aikin banza ne, haba'an mansura ne. Sai bayan an gama kwasa sannan za a sake barkewa a yi barakar da ba a taɓa yin ta ba. Ai wani gwargwadon talaucin sama ne yasa ya yi shiru, da ya samu wadata da za a ga tsiya. Jama'a, me tambaya? Tambaya ita ce, me ya haɗa kan sahabbai? Me ya haɗa kan Larabawa? Al'aqidatu sahihatu shine aƙida ingantatta. Don haka da zarar an samu saɓani akan aƙida, to shikenan gaggan jiki ta samu saɓani kuwa. Amma likhtilafu fil masail fiqhiyyati, amma samun saɓani a cikin mas'aloli na fiqihu, al-ijtihadiyyati, na ijtihadi, allati yahtamiluha dalilu, wanda dalili yana iya ɗaukar wannan ma'ana, fa hadha la yu'athiru, wannan ba shi da wani tasiri, wala yuhdithu furqatan, kuma bai ainihin farar da rabuwa, wala adawatan, bai farar da adawa, li'anna hadha ijtihadun sa'igun, domin wannan ijtihadi ne mai yiwuwa. Hadisi ya zo Zunni. Hadisi ya zo muhtamilun zunniyun, ko aya ta zo muhtamila zunniya, ba qat'iyya ba. Don a cikin nasosan addinin musulunci akwai nassun qat'iyyud dilala, nasi wanda dalilansa bayyane suke, ta yadda ɗan firamare zai iya fassarawa, to haka shi ma profesa zai fassara. Qul huwallahu ahad, Allah ɗaya ne. Wannan ainihin nasi ne ƙaɗa'i na aƙida. Wanda ya yi aikin hajji ya yi tamattu'i, Allah ya ce ya yi azumi 3 a Makka, ya yi azumi 7 idan ya koma gida. Allah bai ban mu sai da muka tara da kanmu ba, shi da kan shi ya yi calculation, ya yi total, ya ce tilka asharatun kamila. Allah ce wannan su ne 10 cikakku. Wannan shi ma nasu ne qat'i na fiqihu, ba wani jayayya a cikinsa, ba jayayya a cikinsa. To nassin da ake dan samun jayayya a cikinsa shine nassi wanda shike muhtamilun zinni, wanda insha Allahu ta'ala idan Allah ya kai mu wani lokacin za mu zo mu yi bayani in Allah da akan abin da ke sa malaman fiqh suna dan samun jayayya akan mas'aloli na ijtihadi ba na aqida ba. Amma a mas'ala ta ijtihadi ba na aqida ba ana iya dan samun jayayya kaɗan, amma mas'ala ta aqida babu jayayya a cikinta. Da zarar an samu baraka to magana ta ƙare, saɓani ya samu wanda ba shi da iyaka. Ina ganin insha Allahu ta'ala a wani karatun na gaba za mu ji wannan maganganu in Allah tabaraka ta'ala ya yarda. Anan za mu ce subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.